Unguwar Masoya Annabi na ɗaya daga cikin sababbin unguwanni da ke samun matuƙar ci gaba a cikin birnin Katsina. Ita dai wannan unguwa tana daura da shataletalen gidan rediyon Companion FM da ke kan hanyar Katsina zuwa Batsari. Kuma a halin da ake ciki, wannan unguwa tana ɗauke da magidanta sama da 2,000, wanda mafi akasarinsu talakawa ne. Babban abin da ke cima al'ummar wannan yanki tuwo a ƙwarya shine wasu ƙoramu guda biyu da suka gitta ta wannan yanki. Babbar ƙoramar da ta gita ta wannan yanki ita ce wadda ta ɗauko ruwa daga Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da sauran yankuna da ke makwabtaka da wurin zuwa ƙauyen Unwalar Jangefe, ya gangaro ta unguwar ta Masoya Annabi da ke cikin birnin Katsina. Haka zalika, akwai wata ƙoramar wadda ta ɗauko illahirin ruwan yankin tafkin Kamitawa da sauran yankuna da suke a cikin birnin Katsina. Wannan lamari ya sanya al'ummar wannan yanki na Masoya Annabi ke fuskantar ɗimbin ƙalubale, musamman ma a lokacin damina. Ɗaya daga cikin mazauna wannan unguwa ya yi ƙarin haske akan irin ƙalubalen da suke fuskanta a unguwar ta Masoya Annabi.
To, a matsayin wannan ruwa daga nan hanyar Rafin Daɗi zuwa nan rahi ya zo nan. Ƙoramar nan ta zo ta kasu wajen uku zuwa biyu. Idan yara suka zo ba su iya ƙetararwa sai an ƙetarar da su. Idan aka ƙetarar da su, a yau ma gata nan ta kawo mutane ba za su iya hayewa ba, za a kasuwa ba za su iya hayewa ba sai an ƙetarar da su. An mamu ruwa amma yaranmu ba sa iya zuwa makaranta sai an zo an ƙetarar da su a makaranta sannan su je makaranta. Muna cikin wani hali, muna taimakon gwamnati ta taimaka taimamu gada a nan.
A sabili da wannan yanayi ne ya sanya mazauna wannan unguwa ke roƙo ga gwamnatin al'umma ta Right Honorable Aminu Bello Masari akan ta kawo masu ɗauki wajen ganin an shawo kan wannan matsala da ke fuskantar su. Musamman ma sun yi roƙo ga gwamnatin ta Right Honorable Aminu Bello Masari akan ta gina musu gada ko kuma kwalbati domin samun sukunin wucewa daga wannan ƙorama.
Hanyar da ke hita daga bakin Kwamfaniyan zuwa Hilin Holo, daga Hilin Holo zuwa Kwamfaniyan, ba wata hanya wadda tafi wannan, ko dare ko rana, ko da za a tai makaranta ko asibiti, wannan hanya ita ce, kuma ko da za a kawo kayan aiki ita dai ce. To amma yanzu lokacin damuna ƙalubalen da ake samu, to gaskiyar lamari in dai za a tai asibiti, in mota za ta je to ba za ta zo ba, in kurkura za ta zo sai an yi talla-talla an haye da ita, sannan a ɗauki marar lahiya, sannan kuma a bi ta Hilin Holo a ratsa. Kamar mace mai ciki, gaskiyar lamari kafin a kai ana iya samun matsala, ko ba gaskiya? Don kamar yanzu ina kwana 4 da suka wuce ko zuwa 5 haka aka ɗauki wata kurkura daga nan aka tsallakar da ita bayan an yi ruwa, aka ɗauki wata mace mai ciki, amma sai da aka samu akasin wurin haihuwa.
Ƙarshen rahoton kenan, Bakan Damiya Rediyo da Talabijin.